Assalamu alaikum warahmatullah. Dangane da kawas na wato surorin Alkur'ani mai girma, sura ta farko dai ita ce Fatiha. Yawwa, to Fatihan nan akwai asraru masu yawa da ta ƙunsa. Sannan kuma Bismillahir Rahmanir Rahim, manyan malamai da shehunanmu sun tafi cewa watan ita kanta bismillah aya ce daga cikin ayoyin watan Fatiha, a inda wasu manyan malamai kuma suka tafi akan cewa bismillah watan ba aya bace daga cikin ayoyin Fatiha. To ko ma menene dai, ni dai ƙanƙanin ɗalibi ne dangane da wannan aƙwal ɗin. Abin da zan ɗauka shine Bismillahir Rahmanir Rahim aya ce daga cikin ayoyin Fatiha. Don haka za mu fara ne watan da Bismillahir Rahmanir Rahim, tunda tana aya ce daga cikin ayoyin Fatiha. Kuma malaman da suka ce ba aya ce daga cikin ayoyin Fatiha ba ma dai akan sa ta a cikin watan mabuɗin kowace sura ce. Yauwa, sai suratul Tauba wadda za ga babu bismillah a samanta. To insha Allahu zan fara sura ta farko watan Fatiha, sannan da Bismillahir Rahmanir Rahim zan fara ba da kawas ɗin insha Allahu ta'ala, watan asrarin da ta ƙunsa a taƙaice. Ya daga cikin fa'idodin Bismillahir Rahmanir Rahim ga wanda yake da buƙata ta dafa'i ko jalabi ko kowace irin buƙata da mutum ya sa a gaba, to insha Allahu idan ya kama karanta bismillah adadin watan harafanta a 786 kullum tsawon sati guda, insha Allahu zai yi mamaki. Idan mutum ɗan kasuwa ne yana neman buɗin kasuwa, insha Allahu tsawon sati guda zai yi mamaki. Haka in dafa'i ne, in ma menene, insha Allahu za a dace da albarkacin sirrin da ke cikin Bismillahir Rahmanir Rahim. Sannan yana daga cikin kawas watan fa'idodin ita Bismillahir Rahmanir Rahim, idan mutum ya zo kwanciya bacci a makwancinsa ya karanta ta ƙafa 21, to insha Allahu ta'ala Allah Maɗaukakin Sarki zai amintar da shi daga sharrin da ke cikin wannan dare, zai amintar da shi daga sharrin shaiɗan jefaffe daga rahamar Ubangiji, zai amintar da shi daga sharrin ɓarayi masu shiga gidan mutane su musu sata. Sannan Allah zai amintar da shi daga sharrin mutuwar fuji'a, wato mutuwa cikin gaggawa wadda ba a cika da imani ba. Sannan kuma Allah zai watan tunkuɗe dukkanin bala'i da ya tunkare shi a wannan daren da albarkacin sirrin Bismillahir Rahmanir Rahim bija sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam.